Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Kallonsa Goggo ta yi ta ce, "Kai dai wallahi Usmanu ba dai bakin hali ba. Yanzu lalacewa, kai ba farin ciki ba ne ba a ce muna zaune a falonka muna kallo? Gaskiya ni dai ba wani farin ciki don bana son hayaniya. To ba inda za mu je, idan mun ga dama ma sai mu kwana a nan." Hannu Usman ya sa ya kwashe wayoyinsa yana faɗin, "Ai ba tsanani sai na koma inda na fito. Dama ban yi niyan dawowa ba, ke kika dawo da ni." Da sauri Goggo ta riƙo sa tana faɗin, "Kai dai Usmanu akwai ka da warin fitina. Yi haƙuri, zauna abinka za mu tafi sai da safe. Rabi'atu, taho mu tafi." Nan ta kama hannun Badawiya, wacce take dariya ƙasa-ƙasa tun sanda Usman ya ɗauki wayoyinsa. Ficewa suka yi, Goggo tana faɗin, "Oh, ya Rasulullahi mai dubin salati, Balarabe da Hashimu sun haifi yara." Tsayawa Badawiya ta yi ta ce, "Goggo, sai da safe zan je na kwanta dare yayi." "To Rabi'atu, Allah ya kai mu." Nan Wiya ta shige faɗin mama, Goggo ma ta shige faɗinta. Suna fita, Usman ya kulle kofansa yana faɗin, "Allah ya kai mu gobe, sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan." Bedroom ɗinsa ya wuce, ba tare da ya kalli abincin da Wiya ta ajiye masa ba. Saboda dare yayi, baya son cin abinci yana damunsa. Kwanciya yayi ya lumshe idanunsa. Zuwa wasu mintuna ya buɗe ya ja tsaki. Husna ce ta faɗo masa a rai. Tun shekaran jiya bai kira ta ba. Tana kiransa kuma baya ɗagawa, domin ko ya ɗaga bai san me zai ce mata ba. A fili ya ce, "Shegiyar yarinya, kin man abubuwa da yawa wallahi, dole na azabtar da ke." Neman namban Husna ya hauyi domin ya kira ta, sai kuma ya fasa. Da niyyar gobe idan ya dawo ofis da yamma zai shirya ya je tunda an gyara masa motar tasa. To amma idan na je me zan ce mata? Tunda tana kirana bana ɗagawa. To ba sai na ce mata aikin gaggawa ne ya hana ni zuwa ba? Nan dai ya dinga sake-sake har bacci ya kwashe shi. Husna kuwa tana fitowa a wanka ta yi shirin bacci. Kwanciya ta yi ta janyo wayarta, ta shiga WhatsApp, nan ta iske saƙon Usman. Turo baki ta yi ta ce, "Sai yau ka tuna da ni, ni da ka share ni?" Ta faɗa tana ajiye wayar da niyyar ba ta buɗe saƙon ba. Amma nan zuciyanta ta kasa haƙuri da hakan, ta ɗauka ta buɗe. Abubuwan da ta gani a saƙon ne ya saka ta miƙewa tsaye ba ma zaune ba. Sake goge idanunta ta yi tana ƙara karanta saƙon dalla-dalla. Kuka ta saka tana faɗin, "Lalle Usman ka raina min wayo, ni za ka maida 'yar iska? Ka shanya ni zaman jiranka akan za ka zo ka nuna min mota. Ashe ba ni kaɗai bace ba kake da niyyar aura? Har ka manta kana tura mata saƙo ka turo min tsabagen wulaƙanci? Wato ma ba so na kake yi ba." Da gudu ta fice tana kuka ta yi ɗakin wata sistanta. A lokacin ita ma ta kwanta. Jin ta shigo tana kuka ne ya saka ta buɗe idanunta. Tana kallon Husna wanda take shishshekan kuka. "Husna, lafiya kuwa? Wani ya mutu ne?" Ƙarasowa ta yi ta zube a jikin sistan nata tana cewa, "Anti Ramla, wallahi na bar Usman. Ba na son shi yanzu. Ba na son mutum mayaudari maƙaryaci. Ni har Usman zai ce ba so na yake yi ba? Lallaɓawa kawai yake yi da ni? Ni ke haukan son sa? Ba zan iya rabuwa da shi ba? Dan Allah ki ji wannan wulaƙancin fa Anti Ramla." A ɗan firgice Anti Ramla ta ce, "Shi Usman ɗin ne ya gaya miki haka?" "Eh, shi ne." Anti Ramla ta ce, "A'a, amma ainihin ki gaya min cewa ya ce zai zo, bai zo ba. Kin kira wayansa kuma baya ɗagawa. To ya zo ne kenan ya faɗa miki baki da baki? Ko aiko waye, ko kuma yaya, ban gane ba." Share hawaye Husna ta yi ta miƙa Anti Ramla wayanta. Ta karɓa, ta hau karanta saƙon kamar haka. "Kai baby love, ai shekaran jiyan nan kin bani nishaɗi. Motar tawa ma idan kin ce kina so, ni mai iya mallaka miki ita ne. Wace ce kuma Husna? Husnar banza? Ke in gaya miki, ba san ta nake yi ba, lallaɓawa kawai nake yi da ita. Ita ɗin ce dai ke hauka akan sona, sannan kuma ba za ta iya rabuwa da ni ba. Ita ta ɗauka ita nake so, ba ta san cewa ke ce can a ƙasan zuciyata ba. Ai kwantar da hankalinki mai Mufida, ke ce farko, Ko da kuwa a ta biyu kika zo. Kar ki manta fa, kin fita matsayi a wajena. Ta kwana biyu fa tana kira na bana ɗagawa. Ta yi min messages bana dubawa. Amma dai maybe gobe na je na yi mata bazata. Idan na je na lulluɓe ta da daɗin bakina wanda na saba mata. Na san sakaryar za ta yadda. Ina son ki mai Mufida, ina son ki sosai. Ki kula min da kanki da kyau. Yau na gaji sosai, kin san mun yi yawo a gari a sabuwar mota. Ba zan iya tsayuwar hirar dare sosai ba. Ina jin bacci sosai. Love you, my one and only. Bye bye, good night, sleep well and sleep with me, baby. Zaro ido Anti Ramla ta yi ta ce, namiji ƙanin ajali, yanzu da ba son ki yake yi ba shine yake yaudaran ki? Amma gaskiya Usman bai kyauta ba. Ki yi haƙuri. Miƙewa Husna ta yi ta karɓi wayanta tana faɗin. Ba dai ya ce ya san ba zan iya rabuwa da shi ba? Zai sha mamaki. Wallahi Anti Ramla, na haƙura da Usman. Ga muƙallaf nan yana hauka akan sona, amma na makale a inda ba a sona. Wallahi sai na shayar da Usman mamaki. Tana gama faɗin hakan ta fice a ɗakin. Ɗakin ta koma ta kira muƙallaf. Ta ce masa ya aiko ‘yan uwansa gobe a zo a yi tambaya. Ba ta son bikin ya ja lokaci. Murna sosai muƙallaf ya yi. A daren ya sanar da iyayensa. Wiya na shiga ɗaki ta cire hijabinta, ta ajiye, ta kwanta, ta lumshe idanunta. Tana tana saƙo da ta tura wa Husna sai ta fashe da dariya tana faɗin. Yau wata ƙaramin maras kunya ba ta rintsa ba. Zan so na ga bom wanda na haɗa ya za ta tashi, wa kuma za ta tarwatsa. Kai ka ɗauka ka daki banza ne? Wallahi baka daki banza ba. Yanzu na rama dukan da kai mun. Waya kuma baba ya fanshe ka. Sauran mugunta ta gaba idan ka mun na ɗauki fansa. Sai ni Rabi'atul Badawiya ‘yar gidan Goggo. Da wannan tunani ta rungumi filanta, bacci mai daɗi ya kwashe ta hankali kwance. Kamar yadda Wiya ta faɗi, hakan kuwa ta kasance domin kuwa Husna bata rintsa ba. Da washe gari da safe iyayen Mukallaf suka zo, kasancewarsa ko zin brother ɗinta ne. Ko da suka zo, abbanta yake tambayanta, ba iyayen Usman sun zo an yi tambaya ba? Ko ana neman aure bisa aure ne? Nan Husna ta ce ita yanzu ba ta son Usman, Mukallaf take so. Aka yi aka yi ta rufe ido har da kuka da burinta. Nan mahaifinta ya kira Baba Hashimu ya shaida masa. Hakika Baba Hashimu bai ji daɗi ba. Da shike suna tare da Baba Balarabe mahaifin Usman, ya buɗe masa handsfree ya ji abin da mahaifin Husna yake faɗi. Baba Balarabe ya ce babu komai. Allah ya sa hakan shi fi zama alheri. A bai ma yarinya wanda take so, kar a zo a yi auren a zo ana samun matsala. Cikin rashin jin daɗi suka yi sallama. Na katse da bikin Husna da Mukallaf nan da wata 2. Da shirinsa ya fito zai je ofis. Sai sauri yake yi domin ya shiga ya gaishe da mahaifiyarsa Mamu. Ya je ya gaishe da mama. Ya zo shiga domin ya gaishe da goggo ne suka yi karo da ita. Da sauri ta matsa baya yana shirin kai mata rankwashi. Mahabuba ta ce, "Ya haƙuri ya Usman." Ɗauke hannunsa ya yi, Mahabuba ta gaishe shi ya amsa. Wiya kuwa ta yi gaba tana murmushi. Mahabuba ta kuma cewa, "Kai haƙuri ya Usman." Ba komai Mahabuba, ina za ku je? Za mu shiga school ne yau muna da fefa. Okay, Allah ya taimaka. Amin yaya, sai an jima. Okay, bye. Ya faɗa yana shigewa ɗakin goggo. Ya zauna ya gaishe ta. Ta ɗago ta kalle shi sannan ta ce, "Yanzu Usmanu ba za ka daina saka wannan kayan fastocin ba?" Tana nufin kayan fasto. Ni dai ba abun da ya kawo ni ba kenan. Gaishe ki na zo na yi, zan wuce ofis. Ya faɗa yana miƙewa. Ihun Badawiya suka ji, wani zabura goggo ta yi, ta bangaje Usman ta yi waje. A compound ɗin suka samu Wuya ta yi shane-shane tana kuka. Mahabuba tana tsaye a kanta. Da gudu goggo ta ƙaraso, zaninta yana hannunta ta ce, "Mahabuba, me ya same ta?" Daidai nan Usman shi ma ya fito, yana kallon yadda take kuka ta zube a ƙasa. Wallahi goggo, kin san tana tsoron ƙadangare, to shine ya hau mata jiki, ta yi ta tsalle shine ta zame ta tumu a ƙasa. Ya Rasulillahi, gatan rayayyu da matattu. Sannu Rabi'atuna, sannu, sannu kin ji? Za ki iya tashi kuwa? Wiya ta girgiza mata kai tana yarfe hannu. Taɓe baki Usman ya yi, ya sa kai yana shirin shiga motarsa domin ya tafi ofis. Dan yana so ya dawo da wuri ya je gidan su Husna. Goggo ta bisa da kallo tana cewa, "Yau na ga ikon Allah, me yasa a yi tuwo ko ba gari? Usmanu, anya kana so gama duniya lafiya kuwa? In ban da lalacewa, kana ganin ƙanwarka ta faɗi tana cewa ba za ta iya tashi ba? Ka taimaka mata amma kana shirin shiga iskan bature ka yi gaba abinka? Wai ni kan wannan baƙin halin a ina ka koyo shi ne? Zaman da kai a garin Yahudawa da Nasara ko?" Mita sosai Goggo ke wa Usman. Usman ya ce, "To me zan mata ne? Ko ni ɗin likita ne?" Salati Goggo ta kuma sawa tana tafa hannu ta ce, "Oh Allah, ni Zuwairatu, na gode wa Rabbus samawati wal ardi. Balarabe da Suwaibatu kun haifi yaro. To idan kai ba likita ba ne ba, ka ɗauke ta ka kai ta ɗaki mana, sai likitan ya zo ya duba ta. God forbid na ɗauki wannan yarinya maras kunyar.
Ya faɗa yana shigewa motansa. Goggo ta kalli Mahabuba ta ce, "Zagi na yi a farkon ko?" Mahabuba ta girgiza mata kai ta ce, "Ta ya zai zage ki Goggo? Ba zagin ki yayi ba, cewa yayi. Allah ya sauwaƙe ya ɗauke ta." Murya Goggo ta ɗaga tana cewa, "Wallahi Usmanu Allah ya maka baƙin hali, sai dai kawai mu dage da addu'a Allah ya canja ka. Yanzu Usmanu tafiya za ka yi? Ba za ka zo ka ɗauki yarinyar nan ba?" Har ya kunna mota, ko me ya tuna sai ya kashe motar ya fito yana murmushi ya ce, "Wasa nake yi, ai dole ma na ɗauke ta." "Yauwa, ko kaifa Usmanu ɗan mutunci," cewar Goggo. Wiya tana ganin yadda Usman ya nufo ta yana dariya ya saka ta cewa, "Ni Goggo ba na so ya ɗauke ni, kawai ke da Mahabuba ku kama ni na tashi." "Ta ya za mu iya kama ki? Ni jiki ya ja tsumma bayan ga murgujejen ƙato." Hararanta Usman yayi ya ce, "Ni ne ƙato ko Goggo?" "A'a, ya haƙuri, wasa nake maka, ɗauke ta." Ɗaukar ta Usman yayi ya shige faɗin Goggo. Goggo ta sa hannu a cikin lalitanta tana cewa Mahabuba, "Ungo, kira min likita." Mahabuba ta karɓa ta hau shirin kiran likita. Usman kuwa kallon fiskan wuya yayi, ya saki murmushin mugunta, yana shiga tsakiyar ɗakin Goggo. A nan tsakiyar ɗakin ya ƙara yin sama da ita, ya sake ta tim da ƙasa. Tsananin azaba ya saka Badawiya yin ihu da kuka. Ya juya ya fice yana faɗin, "Ki jira hukuncin da zan miki wallahi." Juyi wuya take a ƙasa, tana jin ƙugunta kamar baya jikinta. Su Goggo suna tsaye a wajen da ya basu, Goggo ta ce, "Ka kwantar da Rabi'atun akan gado ko? Likitan ya ce yana zuwa." "Eh kawai," Usman ya faɗi. Mahabuba ta ce, "Dan Allah ya Usman ka ajiye ni kafin ka wuce." Agogonsa ya duba ya ce, "Na makara wallahi Mahabuba, gashi ina so na dawo da wuri, ina so zan je wajen Husna ne yau, amma zo mu je." Sallama Mahabuba ta yi Goggo ta shige mota. Mudi ya buɗe musu gate ɗin suka fice. Sai da ya ajiye Mahabuba kafin ya wuce ofis. Goggo kuwa juyawa ta yi ta shige fat ɗinta. Tana shiga ɗaki ta samu wuya shine-shine a ƙasa. Salati Goggo ta saka, da saurinta tana faɗin, "Ya Rasulullahi mai dubun daraja, Rabi'atu, me ya kawo ki tsakiyar ɗaki kuma? Bayan Usmanu ya ce mun ya kwantar da ke akan gado." Badawiya ba bakin magana sai hawaye da zufa wanda yake wanke ta. Don buguwa iya buguwa, ƙugunta ya bugu. Ji take yi ma kamar baya gangan jikinta. Dama gashi faɗuwan farko ta bugu a kafanta. Wannan tataccen mugun kuma ya ƙara karya mata ƙugu. Goggo ganin yadda Badawiya take zufa, ga hawaye ta kasa magana. Fiskanta caɓe-caɓe da ruwan hawaye. Ya sa Goggo fara mata fifita da zaninta. Ta yi ta yi ta ɗauke ta amma ta kasa. Don kuwa Badawiya ba irin siraran matan nan bane ba, ‘yar duma-duma ce tana da kumari. Fita Goggo ta yi tana sheƙa wasu mama da mamu kira tun kafin ta fita a cikin site ɗinta. "Rahama! Suwai batu! Rahama! Suwai batu!" Mama ce ta fara tsinkayen muryan Goggo. Don kuwa daga faɗin Goggo sai na mama kafin na Usman sai na mamu, ita ce wanda take can wajen ƙarshe. A hankali mama ta miƙe, don idan ka ji Goggo tana irin wannan sheƙa kiran haka, to wani abun ne ya samu Badawiya. To amma ba sun je makaranta ba da Mahabuba ba? Mama ta tambayi kanta a zuciyanta. Ba mai ansa mata, don haka ta fice da saurinta ta yi wajen Goggo. Mai kiranta sai ka ce tana tallan maganin basir. "Goggo, lafiya kuwa?" Mama ta tambaya ɗan firgice. Goggo ta gyara tsayuwanta cike da jaraba ta ce, "Wai ke Rahama kin manyanta, amma ban san da zaki yi hankali ba. Hankali ba? Ban san da zaki yi shi ba. In ban da lalacewa irin taki ta muna uwa, a ce duk ihu da Rabi'at ta yi a cikin gidan nan amma a ce ba ku ji shi ba? Yanzu kuma ina kwala muku kira har muryata ta fara dishewa kafin kika fito kamar an wurgo ta mola. Amma Rahama, anya kina so ki gama duniya lafiya kuwa?" Mama ta dokar da kanta ƙasa cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri Goggo, ba mu ji bane ba. Ni wallahi ban ma ji ihun Badawiya ba. Duk duk a tunanina ta tafi makaranta ne. Dan tare suka min sallama ita da ƴar uwarta Mahabuba." Oh, ya Rasulullahi, gatar rayayyu da matattu. Rahama ki ji tsoron Allah. A ce duk ihun da Rabi'atu ta yi a gidan nan baki ji shi ba, kuma har kina wallewa? To Allah ya yafe miki. Ni yanzu ba dogon zance nake so ba. Ki wuce ki je ki kira min wancan mai kama da munafukan. Ku zo yanzu nan ina jiran ku don ba zan ƙarasa can ba. Mama ta amsa da to ta hanyar site ɗin mamu domin kiranta. Goggo kuwa ta gyara tsayuwanta tana jiran su. Kai jama'a, to an gaishe ki Goggo, uwar masu gida. Waye isa ya ce kin yi ba daidai ba? Igiyar aurensa ta girgiza a wannan gida. Dole a bi ki ko da ba a so ba. Wai, masu sauraro, to duka duka da yau anan zan dakata saboda ban samu na fara karatun da wuri ba kamar yadda na muku a sanarwan baya. Don haka, mu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin su. Muna godiya sosai lokacin ku da kulawanku. Allah ya saka da alheri, alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yi kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.